Idan muka koma shekara 1400 baya, zaka kasance ne tare da Imam Hussein ko kuma zaka kasance ne tare da Yazidu dan san duniya da tsoro? A wancan lokacin Imam Hussein ya kasance shi shi kaɗai, sai wasu ɗan ƙalilan na mutane da suka kasance tare da shi. Amma me, a yau sunan shi ya fi sunan Yazidu ɗagawa, kuma hanyar shi da mutane suke bi ta fi hanyar a shi Yazidu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne mana ta'aziyya na zagayowar ranar Ashura, ranar da aka kashe ɗan manzon Allah, jikan manzon Allah, Imam Hussein alaihi salam, tare da wasu daga Ahlul Baiti alaihi salam. Mutanen Kufa su suka nemi Imam Hussein da ya taso daga Madina, ya taso ya zo inda yake, saboda gudun kar a kashe shi ta hanyar bai'a da Yazid yake so dole sai ya yi mishi. Shi kuma Imam Hussein ya ga cewa Yazidu ba mutum ne da ya dace ya halifanci manzon Allah ba, kuma ya zamanto shugaban musulmi a wannan lokacin. Ya kasance mai shan giya, ya kasance mai neman mata, ya kasance kaza kaza kaza, yana nan a tarihi duk mun sani. Dan haka mutanen Kufa suka nemi ya taso daga garin Madina ya zo inda suke. Imam Husaini ya amsa kuma ya tashi. Sai dai me, wannan dubunnan mutanen da suka rubuta mashi wasiƙu saboda abin duniya, wasunsu saboda tsoro, sun janye a hankali a hankali suka bar shi shi kaɗai. A wancan lokacin sai ya zamanto ƙalilan ne waɗanda suka kasance tare da shi, wanda shi ne ya janyo shahadar shi a ranar 10 ga watan Muharram shekara ta 61 bayan hijira. Shin idan tarihi ya maimaita kansa a yau, za ka kasance tare da Imam Hussein ko kuma za ka zaɓi abin duniya? Tarihi yana maimaita kansa a kowane lokaci. A yanzu idan muka duba za mu gani gaskiya tana nan a fili, ƙarya ma tana nan a fili. Me nake nufi? Waɗanda suke tare da gaskiya ba sa tare da ƙarya, a fili suke. Haka nan waɗanda suke tare da ƙarya ma a fili suke. Akwai wani mutumi da nake gani a midiya ya yi wani bidiyo akan wasu irin masu haka tamfiliya ko drama haka, suna yin kaman wato abin da ya faru a wancan lokacin suna nununawa, sun sassaka a fuskar su haka da kaman kayan yaƙi da sauransu, sai ke cewa dama waɗannan arna ne, kafirai ne, aƙidarsu kaza, aƙidarsu kaza. Ina so in gaya maka bawan Allah, na farko dai idan mutum ya yi abu ba a danganta shi da aƙidar shi ko da addinin shi, sai an duba addinin shi da aƙidar shi, haka suka koyar ko ba haka suka koyar ba. Na biyu, su waɗannan waɗanda kake zagi da wannan aƙidar da kake zagi ɗin, a yau su ne akan gaskiya, ko kaki ko kaso, tunda dai muna gani Allah ya ce menene? Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Muna ji muna gani yau su wane ne suka zamanto tare da Yahudu da Nasara? Yawwa. To don haka batun zagin wani addini ko zagin wata aƙida tun ya riga ya shige. Masu ƙaramin tunani, masu marasa hangen nesa, masu tada fitina, son tada fitina, su ne har yanzu suke rigingimu na addini. An wuce wannan marhala, yanzu marhala ce da ya kamata a ce mun fuskanci abin da yake gaban mu, gyaran ƙasar mu, gyaran rayuwar mu, gyaran kanmu da kanmu, saboda mu samu ƙarshe mai kyau insha Allah. Sunan Imam Hussein a yau shine sama da sunan shi wannan Yazidu ko shi wannan Muawiyan da kuke ganin kuna tare da su. Mu kuma muna fatan Allah Ubangiji ya bar mu a tare da Imam Hussein alaihi salam, duniyar mu da lahirar mu, ya bar mu da Ahlul Bait alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.